Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Asibiti na Murtala Muhammad da ke tsakiyar birnin Kano. Nan shine ƙofar shiga wannan ɗakin tiyata ko kuma ɗakin kwantar da marasa lafiyan nan da suka ƙone su kusan 29 daga garin Abasawa, ƙaramar hukumar Gezawa. To za mu shiga mu ga halin da ake ciki, mutane nawa ne suka rage yanzu suke karɓar magani, mutane nawa ne Allah ya karɓi ransu, wanda a rahotanni suke cewa akalla mutane kusan 13 sun rasu, fiye da kuma 16 suna kwance. Amma da cewa hukumomin asibiti bayanan da suka samar ya ci karo da na 'yan sanda ko kuma karo da na kafafen yaɗa labarai na yanar sadarwa. Yanzu a hukumar asibiti ƙididdigar da suka ba cewa mutum tara ne kawai suka mutu, ba 13 ba kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai suke faɗa. To mun zo mu gani da idanunmu. Wannan ɗaki na farko kenan da aka ajiye waɗannan marasa lafiya da suka samu ƙuna a cikin wannan masallaci na Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. To kamar yadda kuka gani, waɗannan gadajen marasa lafiyar ne wasu daga ciki. Akwai wanda Allah ya wa rasuwa a ciki, amma jiya kamar a rahotonmu da muka kawo mun nuna nan mutum na farko ma da muka magana da shi ana kyauta sun yana ciki, sai kuma waɗanda aka canja musu waje. To za mu je mu ga halin da ake ciki ga waɗanda Allah ya yi da sauran numfashinsu har yanzu, mu tattauna da su mu ga cewar wato wani hali suke ciki. Har yanzu ana samun cin karo da juna game da bayanan adadin mutanen da suka mutu. Ɗan uwan mamatan, kamar yadda za mu ji daga bakinsa a nan gaba, suna cewa mutum 11 ne suka mutu. Wasu kafafen yaɗa labarai na yanar gizo-gizo suna cewa mutum 13 suka mutu. Hukumar asibitin Murtala ita kuma ta ce mutum tara ne suka mutu. To Allah ne dai kaɗai ya san karatun bebe, amma za mu ji daga bakin waɗanda wato ƴan uwa ahalin abin, mu ji su kuma mutum nawa ne suka mutu a wajensu, duk da cewa rundunar 'yan sanda a jiya ma ta tabbatar da mutuwar wasu. Masu kallon mu, wannan ɗaki shine ɗaki na biyu da aka kawo waɗannan marasa lafiya bayan Allah da suka samu wannan ibtila'i na ƙuna a wannan gari na Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Duk wani gado da aka gani babu marasa lafiya a kai. A jiya fal yake da mutanen da wannan ibtila'i ya shafa, amma yanzu ga gadajen nan wani babu kowa a kai. Wannan yana nufin cewar Allah ya ɗauki rayuwar waɗanda aka gani jiya akan gado, yanzu babu su. So yanzu waɗanda suka rage a nan da wani ɗaki da zamu je, su ne suke karɓar magani kuma suke cikin kulawar asibitin Murtala da su kansu 'yan uwan wato waɗanda abin ya jikata. Abin da yake ci gaba da ɗaure kan mutane na jihar Kano da ma arewacin ƙasar nan gaba ɗaya shine shi wanda ya wannan abu ake zargi ya aikata wannan mummunan al'amari, har yanzu yana cewa bai nadama ba akan abin da yi. Sannan ana alakanta da abin me ya faru, wasu na cewar yana da matsala ta taɓin hankali, wasu suna danganta shi da wannan matsala, wasu suna danganta al'amarin da cewar tsokanarsa ake yi tsawon lokaci babu mai kare shi, wasu kuma suna alakanta cewar matsala ce ta rabon gado da aka raba a ganinsa ba daidai ba, ya je domin ya ɗauki mataki akan limamin garin da na'ibansa, waɗanda su ma yanzu a wannan asibiti na Murtala aka tabbatar da cewa Allah ya musu rasuwa. Limamin tun jiya ya rasu, na'ibin kuma a wannan safi Allah ya ɗauki ransa. To akwai mutanen da suka rage yanzu suna tare da mu wanda za su iya magana, za mu ji ta bakin su kan halin da suke ciki. Sai dai mu ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun ba kyan gani, ba kyan gani, ba kyan gani. Allah ya tsare mu.
Idris Manu. Idris Manu.
Ya jiki?
Alhamdulillah, godiya Allah. Alhamdulillah.
Kana samun
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Amu amu. Amu amu.
Ya ku ji da wannan abu?
Alhamdulillah, godiya Allah.
Shi mutum matashin yana cewa tsokanar su kuke ta yi tsawon shekaru da shekaru kuna danganta shi da rashin.
Wallahi haka ji ana cewa tabbas. Shi dai haka yake faɗa. To amma kuma ba kuma gaskiya ba ne. Shi dai kamar game da dai wannan rabon gado ne da ake magana dai shine kan gaba ba nan.
Rabon gadon nawa nasa ne?
A'a, nasu ne na 'yan uwansa da shi da 'yan uwansa.
Waye bai raba gadon daidai ba?
An raba gadon daidai, ya ce wa shi bai yarda ba. Aka ce to me ran yardarsa da bai ba.
To limamin yake zargi ko?
Da limamin da wansa.
Yanzu ga liman da na'ibi Allah ya masa rasuwa.
To ka gani fa.
A gaban ka suka rasu jiya?
Nan ba, a wannan bayan gadon, wannan gadon da yake bayan ka, wannan limamin.
A nan ya rasu.
Kwarai kuwa.
Kai ya kake jin cikin kai?
Alhamdulillah da godiya wallahi.
Ya kuka iya, me matsayin ku akan wani abu da ya faɗi ya muku?
Gaskiya ba mu ji daɗi ba ko ba mu yafe ba.
Ya fi masa ba?
Wallahi ba mu yafe ba, ni dai ban yafe ba wallahi. In duk gaba ɗaya mutane sun yafe, wallahi ni ban yafe ba. Tunda ni ba haƙƙi na kuma me hujja in yafe ma?
Ya ce bai nadama ba.
To kai la dama din mu. Ya yi gurin Allah, yau bashi da Allah. Amu, yau bashi da Allah.
Masu kallon mu, wannan ɗakin da kuke gani shine ɗakin da aka kawo waɗanda abin yayi ƙamari, yayi ƙamari, yayi ƙamari, na faɗa sau uku. Don haka ɗakin ba zai shigu ba, mun leƙa mun gani ba zai ɗauku ba, ba zai shigu ba, ba zai gani ba. Abin ya yi matuƙar tashin hankali, ba kyau. Saboda haka ba kowa ake bari ya shiga ba, mu ma muna shiga muka fito. Ba zai gani ba kamar yadda na faɗa, saboda ɗaki ne da suke buƙatar matuƙar kulawa ta gaggawa da kuma tsaro sosai. Sun sha wahala kuma suna kan shan wahala yanzu, gaba ɗayansu kamar wata halitta daban. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Suna na Tukur S Tukur, a ci gaba da saurare lafiya. Watakila za mu ji biyu daga cikin 'yan uwan waɗanda abin ya shafa mu ji. Duk da cewar babban abin da yake faruwa shine duk waɗanda abin ya shafa yanzu suna cewa ba su yafe ba, wanda ake zargi wannan abu shi da Allah. Masu kallon mu, nan ɗaki na uku kenan na wannan ibtila'i da ya shafi waɗannan bayan Allah, ga su nan a kwance. Babban abin tausayi har da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 14. Muna tare da Daga ina?
Sunana Furera. Furera Umar. Larabar Abasawa.
Za ki ce game da wannan abu?
Da to ni game da wannan abu da zan ce, wannan yaro da ya cuce mu, Allah ya saka mana. Tunda ya cuce mu ba a hakkin mu ba. Ya cuci 'ya'ya, ya cuci iyaye, ya kashe mana iyaye, ya kashe mana 'yan uwa. Ga ƙannena a kwance, ga iyayena ya kashe mini. Ubangijin girma tsakanina da shi, Allah ya saka mana.
Mutane nawa ya shafa naki?
Ni a nan gabaki ɗaya kowa ka gani nawa ne. Wallahi tallahi ɗin nan nawa ne, ba mu da bare. Kaga duk daga uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da uwayensa. Yaron nan yayi mana wannan wulakanci.
Ka ce abu matsala ce ta gado kuma ana ta tsokanar sa.
Wallahi ƙarya ne, duk mutumin da ya gaya maka ƙarya ne. Ubansa bai gaje shi, bai gaji iyayensa ba. Ubansa ya riga iyayensa mutuwa. Iyayenmu, ubana Umar da Sani da Ado da an binne su, su ne yayyin ubansa uwa ɗaya uba ɗaya. Ice ina aka raba gado, aka yi masa adalci, aka bashi gadon nan tunda bai gaji ubansa ba. Muka yi adalci, iyayenmu suka bashi gadon nan, aka raba, aka ce gashi nan kowa ya ɗauka, amma ƴan uwansa su ma su ɗauki rabo ɗaya. Su biyar ne.
Shi ne yake cewa wataƙila ba a yi masa adalci ba kuma ana tsokanar sa.
Wallahi tallahi rahin mutunci ne kawai irin nasa, ban ga abin da ake mar ba.
Yanzu me matsayin ku? Ɗan uwanku ne shi ma kenan?
Ni da ubana da ubansa uwa ɗaya uba ɗaya. Ya za a yi mana wannan rahin mutunci? Gadon an raba an bashi, aka bai ƴan uwansa, aka ce gashi nan su je su raba da ƴan uwansu. Da aka ce su raba, ita da jaraba aka ce ƴan uwansa su raba su bahi, aka raba aka bahi, aka ce je ya ɗauka, ya ce ba zai ɗauka ba.
Akan dai gadon ne kenan kamar da
A'a, wannan gado magana sa ai ta riga ta wuce, ba magana gado yake yi ba. To magana gado ai an riga an sallame su.
To shi ne yake cewa bai ji daɗi ba, ba a yi masa adalci ba.
To da ba a yi masa adalci ba, ai an raba an bahi, ƴan uwansa kuma da ita da jaraba sun raba sun bahi, aka ce zo ya ɗauka, gona ce guda ɗaya, an raba an bahi, aka ce zo ya ɗauka, ice ma ba zai zo ya ɗauka ba.
Yanzu mutum nawa ne suka mutu?
Yanzu a nan a taƙaice mutum 14 ne suka mutu.
Mutum 14?
Eh.
Waɗannan ƙananan yaran na iyayensu?
Wa'annan ƙana duk ya sun mutu, duk sun ƙare.
Iyayensa?
Duk sun ƙare.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.